آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الغوث قلوب الأقداء فريد الداري اللاقي هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بها لأهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم لا ديف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zaman 119 wanda da na yi ta kuskure na canza lissafin na cewa 108 ɗari, amma dai an gyara kuma an gane dai manufan da nake nufi, wallahu alam. Na tafi akan haka, dama shi harshe haka yake, abin da yake zuciya wani lokaci na sabawa da harshe. Allah ya ba mu nasara. Yau zaman mun 219, tambaya da aka yi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu akan mas'ala fiqhiyya, ko in ce mas'ala fiqhiyya wal fatawi ilmiya. Mas'ala fiqhiyya wal fatawi ilmiya, mas'alolin da aka yi Shehu Tijjani na fiqhu wanda za ga irin abubuwan da ya fitar na daga ahkam. Wasu ila sayyidina radiyallahu anhu, an tambaye Shehu Tijjani wa nassu nassin tambayan badal basmalati wa salatu wa salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Kitabu as'ilat littafi ne na tambayoyi turadu ala ulama Islami, wanda an bijirantar wa malaman musulunci mimman lahum nazar tami. Ba matsala in aka fara tambaya ba kowane malami ne ba ake masa tambaya na fiƙo, ba kowa ba ne, ba kowa ba ne, saboda akwai mahallin da ake wa mutane matsalan tambaya, saboda in ba haka ba yawanci za ka ga suna ikhtiladi ne. Yawanci ƙarfin idon mutum, ƙarfin basirar mutum, ƙarfin takawansa yana bambanta da irin yadda ake ganin ilimin yadda yake buga. To malamai an yi musu tambayoyi daban-daban wanda suke da nazar tamin, irin kallo na cika, wal iftisarul kamil, da gani irin na zuci, basaru kenan. Al'am fi fahmi ma'an nususil kitabi, cikin fahimtar ma'anan nassi, in an faɗi nassi na alƙur'ani ya suka kalli abun, me suka gani, wa ma'rifatin maqasidiha, da sanin maƙasidinta. Yajibu an hazil as'ilati, ya amsa akan wayan matsalolin. As-su'al al-awwali, in mutum aka wanda aka ma magana aka masu tambayoyi daban-daban, kowa ya amsa, za a ba shi matsalan dungurungun ɗinsa, sai a ce to ana sauraron amsa daga bakinsa, sai a ce to ga amsan wani, shi ne ake sa ikhtilaf la fahmi. Yawa, ga amsan wani, ga amsan wani, wani ya amsa kaza, wani ya amsa kaza. Abun kuma wani lokacin Yana zuwa a cikin nususu, dama na ce bidikatin nazari waraqaiqiha dikkatun waraqaiqan waludufan. A cikin matsalan za a kawo abu, za ka gan shi kaman araha, sai ka amsa, sai ka kuma abin ba haka yake ba. Irin tambayoyin yadda suka zo wanda aka mashi wata jani a yanzu, ma'ana cikin Jawahirul Mani, as-su'al awwali: imra'atun ta hukumi zawjiha, mata ce take ƙarƙashin hukuncin mijinta, biluzumi ismatihi a shar'iyya, da kuma lizintan kiyaye ta na shari'a, fi baladin la Hakim biha, a garin da ba su da hakimi. Ya khuz min zalim insafi, wanda zai samu adalci daga wanda yake azzalimi. Wa inul mazlum, a taimaki almazlum wanda aka zalunta, bin nasari, da taimaka, wal isafu. Likaunil baladi, saboda garin hamala min hukami, babu shugaba. Wayas abu luqufu fiha ala tahqiqi, yana wuya tsayuwa cikin sa wajen tabbatar da shari'a na hukunci. Yanayin garin kenan, siffan garin kenan, babu wani hakimi, kawai ɗan rudu ne a garin. Hakimi wanda zai ƙwace mutum haƙƙinsa, shi kansa ya san abun, zai iya cewa a bar kaza a yi kaza. Kasan in akwai shari'a yana saisaita al'umma ne. Shari'a kamar yanzu misali, ai ko ba komai dokokin Najeriya ba dokokin Allah na Najeriya ba. Akwai wanda dokokin ya taɓa na Allah, akwai kuma wanda ya taɓa na duniya. A cikin zamantakewa tsakanin Kiristoci da Musulmai da Jews, police ne yake, domin shi ne a ƙarab ilahim. Kaga ai ba zallan na musulunci kawai ke ba, kowa yana ihtiyadi a ƙarƙashin nan ne. In aka zo to sanin akwai police a garin, sai ka ini ma watakila baka ga police ba, sai ka ini baka ga police kun haɗu da police ba. Amma sanin yana nan a garin, akwai police station a garin, yana rage bala'i. An fahimta? Sanin akwai kawai, to ana tunkuɗe bala'i da shi. In aka ce babu fa, kaga zalunci zai yawaita. A ce polis ga baki ɗaya kowa ya tawaye a garin nan misali, ba wani polis ke aiki, ga baki ɗaya tawaye yake. Ina ganin sai an ƙara bala'o'i sama da wanda ake yi baya. Kai a ce an tsayar da polis an sun yi tawaye ba sa aiki na awa ɗaya, sai kaga bala'i ya ƙaru sama da 10,000. Saboda wannan siffan hukuncin siffa ce ta ilahu, ilahiya ce yayi. Ban sani ko an gane ba. Siffa ce ilahiya, domin ba kai saka fita waje ka ƙirga kuɗi ba, ba kai sa ba, kuma za da kawo mutane wawa su a ko'ina. Saboda sai dai ka kare kanka. Ka ga misali gurin da ba mulki kenan. Hamalan min al-hukami. To shari'an gurin yanda yake faruwa, summa zahabat min dari zawjiha, sai mijinta a wannan garin ya fita. Zahabat, Sai ta tafi min dare zawjiha, ta bar gidan mijinta, lidari ahliha, ta koma gidan yan uwanta, bigayar izinin zawjiha, kuma ba tare da izinin mijinta ba. Falama zahaba, shi kuma mijin da ya tafi, ya rudduha, ya kamata tunda ta tafi ba izininsa ne, to shi kuma zai je dawo da ita. Imtana ta minhu bi kulli wajahin, sai ta ƙi, ta ƙi gaba ɗaya duk hanyar da za a yi, ta ƙi yadda ta dawo. Wa qalat, sai ta sa masa doka, la arju ilayka abadan, har abada ba zan dawo gidanka ba, illa an taltazimu li fi zimmatika in tazawwajta alayya, sai dai ka sa mun sharaɗi da kai, ka lizantar mun ni ne kawai matarka ni kadai. In na dawo wajenka, in ka auri wata mata, fa ana minka daliqun ba'inun bi kulli ma yalzamuka min sadaqi. To ni in na zo, in na dawo wajenka, sharaɗin ta samar, to ya zamo in kai kuma kai mata kishiya, to da matar ta saku, ita matar, ita uwar gidan, ko ita uwar gidan kenan za mu ce, to na saku ba'ini bi kulli ma lazamku min sadaki, duk abin da ka bani na sadaki na ci, na saku. Wai la, in kuma ba haka ba, fala arju ilayka abadan, ba zan dawo wajenka ba. Ka je wani saddi ko wal halu ana lam yakun min hazalika, a halin annaha lamarinta lam yakun min hazalika ala darari na biha wala bidiki minhu aujaba zalika la, babu wani cutarwa kuma tsakanin shi da ita, babu wani fitina da yake, babu wani kunci da ke tsakanin shi da ita, illa kasadan nufinta an tamna'ahu min nikahi gairiya, shine manufanta, ta hana shi kare aure wani wata. Walam yakun zalika al-aqd, walam yakun zalika hina al-aqd, amma alƙawarin farko ba wannan magana a ciki. Ina ma kana ba da dakhulu bi kasirin, bayan yana zaune da ita ne. Falta zama zauju zalika kullu wa an amala bi, sai kuma mijin ya yadda da alƙawarin da suka yi, yayi komai ya yadda ya bi. Fa hala hadha iltizamu lizawji almazkura lazimun lahu, sai aka tambaye Shehu Tijjani, to wannan auren in ya sake ta, in dokan da ta samar, in ya ɗauki wannan sakin ya yiwu bikun shar'i, a hukuncin shari'a, an baɗilin ko kuma magana banza ne kawai? Ɗaya kenan, ɗaya daga cikin tambayi kenan. As-su'al sani, tambayan da aka yi wa Shehu Tijjani na biyu, hurujul mar'ati min dari zawjiha, fitan mata daga gidan mijinta, bigairi izinihi, ba da izininsa ba, hurujan fita ne, tamtani fihi bidari abiha, tana jin daɗin yawan zuwa gidan babanta. Musaratin linnushuzi min zawjiha, amma nunin nushuzi ne, ba ta son kwana da shi ne. Walhalu halin annaha ita kuma lam yalhaqa dararu qalilan wala kaseeran, baya cutar da ita ko da ɗan kaɗan, balle babba. Yujizu zalika nushuzu laha, ya kamata wannan wajabtan nushuzin ya same ta. Wa halafa zauju, mijin ya rantse lahu ba da Laha ba'dahu, bayansa, la amshi ilaiha, ya rantse shi mijin ya ce to ban san abin da yake mata ba, na rantse da Allah, la amshi ilaiha, ba zan tafi gidanta ba, zan je wajenta ba, wala dalaqaha, kuma ba zan sake ta ba, hatta ta ti ila dari wahada, sai yadda ta je ta dawo, yadda ta ji da kanta ta dawo da kanta, amma ba zai je gidan ba, ya rantse da Allah, kuma ba zai sake ta ba. Aw ma a abiha, ko ta dawo da babanta, aw ummiha, ko ta dawo da uban uwarta. Wailla in ko ba haka ba, tarakaha, zan barta mu'allaqatun, tana rataye, ban damu da ita ba. Wata zauje huwa wata rukwa, zai yi aurensa ya rabu da ita, zai barta kal mu'allaka. Menene hukuncin wannan shi ma? As-su'alu salisu, tambaya na uku, idza kanat hazil mar'atu, idan wannan macen ta kasance, allati waqat su'alatin anha, wanda wannan tambayoyin ya afka kanta, hamilan, tana da ciki, min zauji hal maskuru, daga mijinta, wannan mijin dai da ya mata yake tare da ita, ta ɗauki ciki, wa farrat bi hamliha, sai ta gudu da cikin, ila dari abiha, zuwa gidan babanta, na shi min zauje, tana gudu mijin, suma wada'at hadha alham, har ta zauna har auren ya har ta aihu, wamtanat min irda'il walad, sai ta ce ba za ta shayar da ɗan ba. Hal alaiha irda'uhu amla? Ma'ana sai ya biya. To za a iya tilasta mata ta shayar da ɗan dole ko kuma sai an biya ɗin? Tambayar ta uku kenan. As-su'alu rabi, tambaya ta huɗu, lam naktubuhu huna, ba mu rubuta shi ba a nan, bal wahadahu liqillatil qalami, mun kadaitar da shi ne saboda ƙarancin magana fi wal bayanu butlanuhu, amma bayaninsa yana bace da kulli man lahu adanal faham, duk wanda yake da mafi ƙarancin fahimta ma zai gane. Sai Shehu ya ne cito aljawab al-awwali an su'al al-awwali, tambayan farko, amsan farko daga tambayan farko, wallahu muwaffiqu lis-sawabi, Ubangiji shine mai datarwa ga dacewa, Allah ya datar da mu. Anna hazal iltizam alwaqi, wannan abin da yake cewa lizima wanda ya afku min zawjil mazkura, daga maganin farko, da hazil mar'atul mazkura, daga wannan matar ta farko, ala hazi sifati, daga wannan sifan, min baladin, daga garin da ba hakimi, wala lokacin da lokaci, kulluhu batilun, magana ce ta banza. La yalzamu zawju fihi talaqun, ba wani maganar sake da ya afku a tsakani. Dokan da ta samar yawa, to babu wannan sakin. In na zo wajenta, in ka aura mun wata mata, ba zan dawo ba sai in ka yi min ka ɗauki alkawari, ba zan dawo ba sai zo ka zauna, ba zan dawo ba sai in ka zo ka ɗauki alkawari tsakanin ni da kai ba za ka yi mun wata kishiya ba. Ranar da kai kishiyar, to kuma auren in kamar ta kishiya, aurenta ya mutu. Bayan auren ya mutu kuma ta tafi da duk abin da ka bata. Shauja ne ce babu wannan. La zawju fihi talaqu wala ta'mulu, babu wani abin da zai ɗauka, wala gaire zalika.
Wa bayanin zalika, bayanin wannan, anna zawjal mazkura, shi miji almazkura wanda akan bata, makaruhun, saki ne na karanci, ala tahmul lima tahmul, an tilasta shi ne ya ɗauki abin da ba abin ɗauka ba ne. La'anna ismatuhu, domin ismarsa, wa da'atuhu ala zawjati, da biyarsa ala zawjati sabitatu, yana nan tabbacece, babu wani abin da ya girgiza wurin dokan ta sa babu shi. Bi hukumi shari'i, a hukunci shari'a, ko da garin ba hakimi. Falaisa laha, ba ta da iko an tamna minhu, ta hana shi kanta, hatta ta kuz minhu shay'an, sai ta karɓi wani abu a hannunsa, ba ta da iko. Aw tahjirahu ala nikahi gairi, ko kuma ta yi masa hajaru, zan komo wajen kama da sharadi ba halin kamar kishiya. Iz la haƙa laha fi zalika, ba ta da haƙƙi cikin wannan. Fayya zalimatun lahu, ta yi haka ne kawai dan ta zalunce shi. Wa hastamul, lokacin ta ɗauki wannan zalika lakum ikrahan, wannan hukunci tilasti ne, la yalzamu shay'un, babu ne abin da ya lazimce shi, li'anna haqqahu, domin haƙƙinsa sabitu fi raqabatiha, yana tabbace cikin wuyayinta. Wala tamliku min infikakan, ba za ta iya warwarewa ba. Wa tanat minhu, lokacin ta hana kanta, bi gairi mujibi shari'i, ba na shari'a ba ne. Walam ya qadiru ala firaqiha, shi kun bai iya rabuwa da ita ba, li shiddati hajati ilaiha, saboda yana santa. Wala hakimu, babu wani hakimi ya qaharwa ala raddiha ilaihi, wanda zai iya dawo da ita wajensa tilas. Faltazamu, sai ta lizamtar da shi lima talabat minhu, ta lizamtar da shi ne dole, saboda ba hakimin da zai yi tilastar da ita, shi kuma ya karɓa saboda son ta karhan. La yalzamu minhu shay'an, babu wani abin da ya lizince shi. Wa huwa bi manzalati man gusiba malan, daidai daidai yake da mutumin da aka mara gasabu, aka ƙwace ma dukiya, min shasin, aka ƙwace dukiyar mutum bila shufatin, babu shufa, wala haƙan, babu haƙi. Falla ma talibal magasubu minhu min al-gasibi, lokacin da shi mai wanda aka ƙwace mar abu aka ya nema a dawo masa da abin da aka ƙwace, radda malahu, a dawo masa da dukiyarsa, ƙala lahu, sai ce masa: la aruddu laka malaka, ba zan dawo maka da dukiyanka ba, illa an tuɗe ni kaza wa kaza, sai ka bani kuɗi kaza da kaza, a gairar zalika, ko na wannan. Saboda haka ma'anan abun babu da magana. Eh, a shi ne kawo shi a misalin gasibi, ƙwace. Fa'ada lil gasibi ma talaba minhu, sai ka ba wa mutumin da aka ma, kai ne aka ma ƙwace. Kwacen nan ba haƙi, babu wani shubha a ciki, ba haƙinsa a ciki. Da ka nema a dawo maka da abin da aka ƙwace, sai shi wanda ya yi ƙwacen sai ya ce ba zan dawo maka da shi ba sai ka bani wani abu. A hakan fa sai ka bani wani abu tukun dawo maka da shi. Sai ce to ai hukuncin ɗaya ne. Ya ce ƙwacen da kai dama ba haƙinka ciki, ba kuma shubaha na akwai wani abin da kuka haɗu akan wani abu, shine shubahan. To kaga ashe a dawo da ƙwacen ba wani abin da yake ciki, dole ne a dawo da shi, babu abin da za a karɓa a hannunka, babu abin da za a karɓa a bashi. Sai kuma an yi radda lahu ma a tsawo ala raddil mali wam imtana lagasibu, sai shi wanda Ya aka markwacin ya ce ba zai bayar ba, min raddi ma akhiza ala raddil mali, ya ce ba zai bayar, in an bani kuɗi na to ba zan ba shi wani abu ba. Mutajjan, yana kafa dalili annahu adahu bi ikhtiyari, ya bashi ne dan zaɓin sa. Fala radda lahu, to in an ba wa mutum ne dan yin sa, fala radda lahu, ba za da masa ba. An yi ƙwace ne aka ba kai, kuma sai ka dawo ka ce to tunda kai to ga wani abu kuma, to ba za a dawo da shi ba. Ko kuma shari'i, hukuncin shari'a, an yi radil gasibu ma akhazahu min al-maghsubi, a karɓo abin da aka ba, a karɓo abin da ke wajen wanda ya kwacen, abin da ya kwata minu ala raddil mal awwali, a dawo masa dukin farko, li'anna al-maghsuba, domin shi wanda aka masa ƙwace, minu udiya ma udiya ala raddi mali, an bashi abin da aka bashi ne saboda an dawo masa da duke, saboda an dawo wanda ma aka markwace da dukiyarsa. Wal mas'alatu hadhihi al marati, to ko wai su kadara ala intisafin min al gasibi, lokacin da aka samu gwargwajewa a wannan siffan min al gasibi, falau akhadhu jami'a ma adaw, yana da falau akhazun, ya yi karɓi jami'i ma dawo da abin da aka bashi. Wal mas'alatu hadhihi al mar'ati, to wannan mas'alan wannan mata allati zakarna, wanda maka ambace shi, misal mas'alatul gasib sawa bi sawa'i, mas'alan ƙwace kamar ɗaya ne, liyana kullum man aujaba alai shar, duk wanda ya zamo wajibi ne a gan shi na shari'a haƙan ne gairi, fa da'uhu ila sahibu, to ba da shi zuwa ga sahibinsa laziman, lazimi ne shar'a a shari'a. Fa in habasa zalika alhaqu, idan ya tsare wannan haƙƙin, hatta akhadha alaihi shay'an, har ya ka karɓi wani abu, fa akhazu haramun, to in aka karɓi haramun ne kuma. Wadafi'u, wanda ya bayar, makruhun, wanda aka tilasta shi, ila ikhtiyaran lahu fima dafa, ba shi da zaɓi cikin abin da shi kuma ya bayar, to shi kuma daban ne. Wa amal kirahu, amma a tilasta shi ya bayar, itamat alaihi ummatu, al'umma sun haɗu akai ala raf'ihi, a ɗaga shi, wadami da wadamun da rasa da shi, luzumul hukumi, akan luzumtan hukunci ikira na wajen tilastarwa, walau balaga ma balaga, ko ya kai. Qala Sayyidina Ali karramallahu wajahu, Ali na bi talib ya ce na ma halaka man halaka, abin wanda suka halaka daga cikin mutanen da suka halaka, mimma kana qablakum, wanda suke gaban ku, lihabasihim alhaqu, saboda tsare gaskiya ne, ba za a barka abubuwan ka ya tabbata ba dan ana neman wani buƙata, hatta yi sai an biya. Wannan yana daga cikin abin da ya halakar da mutane. Wa adamu wa rafi'ihim albadili, su kuma rashin wanda zai faɗa a ɗauke wannan ɓannan ba haka ba ne, hatta yuftada, sai an fanshi mutum. To wannan shine ta halakar da mutane. Manansa a wannan lokacin ma yana nan da yawa, abu ne za ka yi shi amma za tilasta maka dole. Dole za ta da shi, sai ce ba za ma kaza ba, in kana son kaza sai an ba da kaza. Eh, sai an ba da kaza. Kuma ba wani mai hukunci da zai iya cewa a cire wannan, sai ka bayar. In baka bayar ba kana cikin bala'i. Wasahanu sallallahu alaihi wasallam, ya inganta daga manzala, rafa'an ummati alkhada wa nisyan, an ɗauke wa al'ummata alkhada, kuskure, wa nisyan, da mantuwa, wa masukuri wa alai, da abin da aka tilasta mutum akai yawa. To kaga in abin da aka tilasta maka akai ba yadda za ka yi, shikenan.
Abin da aka tilasta maka aka yi, bayan da za ka yi ba hakimin da zai iya kwatan ka, shikenan ka zartar da shi yayi. Wasa batanu sallallahu alaihi wasallam an yi saboda wannan umastukrihu alaihi, wannan nassin rufi an ummati al khata wa nisyan, an ɗauke wa al'ummata kuskure da mantuwa da abin da aka tilasta, saboda ba wanda ya iya tsayawa ya kare ka. Ina ko wanda ya tsaya ya kare ka, ya kawar maka da wannan, ai babu damuwa. To in ba wanda zai, sai dai ka kwaci kanka. In ka iya buɗe don ka ya sa ka kwaci kanka, to in baka iya ba daidai levelinka shikenan. A wannan shine level ɗin illa man ukriha wa qalbahu mutma'innun bil iman, shine wannan mastukrihu alai. Wannan shine mahaifiyan Ammar da Yasir, da mahaifiyar aka kashe ta saboda akan ta zagi manzo Allah. Shi kuma yaron bayan an kashe ta aka ce shi ma ya zagi manzo Allah. Da aka ce ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ike suka ce da za su kashe shi. Sai ya faɗa abin da ya faɗa wa manzo Allah abin da suke so. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen manzo Allah yana kuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, Ammar, me ya faru? Ya ce kaji kaji ga abin da aka yi, an kashe mahaifiyata Sumayya da mahaifina a gabana aka kashe su, amma sun ce ni ma mazage ka ba, to na shiga. Sai ya ce to ya kai? Manzala ya ce ya kai ya Ammar? Ya ce ai ya Rasulullahi sai da na aikata. Sai ce to kar ka damu, ba komai a kanka. Shine illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ya kake ji na cikin zuciyanka? Yace daram nake jin ka ya Rasulullah. Yace shi kenan. To wannan istikrahi shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yawan hukunci suna rusuwa baka sani ba. La talaqun fil iglaqin, babu saki cikin tilasci. La talaqun fi iglaqin, a tilasta mutum ya saki mata bata saku ba. Wal iglaqu fi lugati, a luga abin da ake kira iglaqu huwa al-ikrahu, shine tilasti. Wa ma'anahu, ma'anansa la talaqu fil ikrahi, in an tilasta mutum yayi saki babu sakin.
Ko da lau kana abu.
Walau kana abawaihi illa, sai an duba an gani. Illa haka kawai na son zuciya ba zai yi ba. Illa akwai abubuwan da za a duba shi kuma. Wannan shine ta'alilin ya shigo. Saboda mata sun fi yin haka, iyaye mata sun fi yin haka, sai su ce da su tsine maka in baka saki mata wance ba. To wannan baya yiwuwa. Maza sun fi su ƙarfi, ko da ke dukkan ma'anan suna fitowa, akwai ɓangaren da mace take gani illa, akwai kuma ɓangaren da uba ya fi ganin illa, amma uba shine waliyi ai, shi yana iya saka mace, yana iya sawa a saka mace, saboda Kallon da yake mata ya sha bamban da kallon da uwar mace take sa uwar namiji ta yi hukuncinsu, hankalin ba ɗaya ba ne. Ita mafiya yawa tana tafiya akan son zuciya ne. Mafiya yawa iyaye mata suna tafiya akan son zuciya. Mafiya yawa, mafiya yawa. Saboda ayin ka lura ko laifi ne, kafin babanka ya faɗi laifin mahaifiyarka ɗaya, ita ta faɗa ma 10. Saboda sai ta yi ƙoƙari ta yaƙe ka ne. Za ta yi ƙoƙari ta yaƙe ka. Kuma ko yaya ta lallame ka ta shaƙo ka, to za ta haɗa ka faɗa da uba. Ita kuma neman taimaka ne, a taimake ta ne da yaƙi. Ita uwar za ta yi maka duk abubuwan da take wa uban, sai ta mar abu 10 bai faɗi ɗaya ba, amma ita in shi ya mata ɗaya, to in ta dinga nashara bala'in saboda neman taimako yadda za a yaƙi uban suna. To daga nan ne ake gane bambancin wasi sadari, yadda zai ɗauki ƙirjin, yadda zai hukunci daban. Kaga komin ƙarfin mace ai ba ta walitaka, sai dai ta sa wani. Amma uba kuma wali ne mujibri. Da kaga in ka ɗauka, in aka ce ko uwa ko uba ba zai yiwu ba. Yanzu akwai wasu matsaloli wanda na sani an yi a gabana. Mata ce take ɗanta da guda ɗaya ne, ɗan yana tuƙin mota ne, kuma ƙodago bi ma'ana mai kawo balance. Sai matar yana da mata guda biyu, sai suka yi faɗa, suna zaune a gida ɗaya da matan da kullum uwar sai ta faɗi kalamai akan matan. Kullum ana son a mai da ɗanta kaza, an mallaki, an shanye ɗanta, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ranan sai amaryar sai ta amsa, sai ta ce, kina maganan cewa kullum kin goya ɗanki tun yana yaro a baya. Sai ita yarinyar sai ta ce mata, to mu yanzu muke goyon shi. Wannan maganan sai ya riƙe mata wuya. Yana dawowa daga aiki, sai uwar ta ce, kai, in ni na haife ka, ka saki wannan yaran matan. Baba, me ya faru? Ta ce, ba na son jin amsa, ka sake su ko kuma daga maka mama, in tsine maka. Sai hankalinsa ya tashi. Sai ta ce to, ta yayyayi kuma ta ya san meye laifinsu. Sai ta ce ya tuhume ta. Shikenan sai ce ya sake su. Ya ce ya sake su. Da ya ce ya sake su gaba ki ɗaya, takwan ɗaya, biyu, uku sun koma gidajensu. Kuma ta ya ƙi gaya ma, ta ƙi gaya ma ɗan meye laifinsu. Shikenan sai ta kawo ƙara wajen shehi. Kaga yaron nan haka kawai ya kori matansa gabaki ɗaya. Abin ina jin taji ana surutai a kanta ne.
Amma ban sani ba, amma wannan dai waƙen abin da ya faru a gaban shi in na sani. Sai ce haka kawai, ce a kira shi. Sai aka kira shi, sai zo wajen shi, ga uwar, sai kai menene baka da hankali ka suke matanka gabaki ɗaya? Sai ce a sai kuma aka kira matan gabaki ɗaya gaban shi. Sai shi ya ce me dalilin da kai haka, baka da hankali ne? Sai ce to akar mukallahu, ni dai ƙodago nake, motar ma ba tawa ba ce, amma ina zuwa da duk abin da Allah ya bani ana yi. Faɗa ya haɗa su da matata, amma ban san menene abin da ya faru tsakaninsa da matan ba. Wannan abun dama ana yi, ana samun irin wannan damuwar. Ce ta ce in sake su, in ban sake su ba za ta tsine mu. Ya nemi tambaye ji menene dalilin wannan sakin, ta ce ba za ta ba shi amsa ba sai dai ya yi kawai, in kuma ba haka ba za ta tsine mar. Sai ya ce to akram kallahu, sai na ga ni matuƙi ne, idan ban sake su ba to abin da za a yi ƙarshen ta za a zo ko tuntuɓe na akan hanya za a ce bakin uwa. Shi ne kawai sai na ce to na sake su. Sai to ke kika kawo wa ƙaran wannan maganar? Ita ce eh, abin da ya faru ta daɗe yaran nan sun raina ne. Garin yaya, in ji shi. Sai ce musamman ma wannan, sai ta nuna ɗayar. Ce me yake faruwa? Ke sai ɗayan kuwa Faransa ce, sai ta buɗe aiki. Sai ta ce ga abin da kullum yake ga take gaya mana, kullum zagin kenan safiya da yamma. Kullum ta goyi ɗanta, ta yi masa kaza, ta yi masa kaza, yanzu a zo a samu wasu su mallake shi. Sai ita amarya ta ce ke yanzu da kin goye shi, amma mu yanzu muke goyon shi. Sai ta ce to ka ji ko wannan kalmar ita ce? Ce to sai ya ce a rashin gaskiyar naki ne. Ce ke ce. Ya faɗa wa uwar, ya ce kuma yarinya mata ba su saku ba, aurensu yana nan. To wannan shine la talaqu fi iglaqin, babu saki cikin tilasci. To irin wannan matsalan yana daga cikin abubuwa da yawa yana faru, amma mafiya yawa ya fi faruwa ta ɓangaren iyaye mata. Yawanci inda aka zauna da mace da iyayenka a gidan, to aksari ana samun wannan damuwa. Saboda ita ta yadda za ta iya cutar da ubanka ba komai, amma ita ba ta yadda a cutar da ɗanta ba. Kaji gurin da ake samun rikicin kenan. Eh, ta yadda ita za ta cutar da babanka, dan babanka Allah ne ya mata, nata ne. Eh, wannan shi ne. Amma kai in kai ka auri wata a gidan ka zauna tare da ita, to ƙalla ƙalla ake samu matar da za ta zauna da mijinta ɗan uwar ɗanta ne, ba su zama kishiyoyin juna ba, ba su da yawa. Eh, ko yaya ko bakale da ka shiga da ce ka mata nama, amma ita ba ka mata. An dinga bala'i kenan. Ana samun irin wannan. To wani lokaci ta ce a saka kawai, a saka ko me zai faru, in ba ka ba zan tsine maka, in ba ka ba. To namiji bai cika yin haka ba.
To kaga in ka ɗauka ka yi connecting ɗin a aure, ce in ka haɗa ka ce za ka auna na wancan da wannan, ba zai ba da ma'ana ba, ba zai bayar ba. Don namiji za ku zauna gida ɗaya da shi, bai ma shiga harkan ku ba, bai ma shiga harkan ku ko misƙalar zarati bai ganka ba. Amma mata mace a gida da kai da mata, akwai tashin hankali. Akwai tashin hankali. To saboda haka ba zai ba da hukunci iri ɗaya ba. Gashi uba da uwa ne, amma ɓangaren uba shi kuma za ka saki mace, kai da ka saki mace da kanka, uba yana da halin ya zo ya ce ka dawo da ita. Yana da halin ka dawo da ita, saboda abin da yake ba, amma uba mujibiri ba wali wanda aka mahajuri ba, wanda aka bashi walitaka ba. A'a, uba mujibiri zai iya idan ka saki mata ya ce a dawo da ita. Amma ba kowane ɓangare ba ne kuma yake yawan haka. Me yasa aka yi haka? Sai ta ai wawa ne. Eh, wawa ne shi yasa sake ta. Don haka ce wawa ne, kai tunaninka kafi babanka hankali, saboda haka wawan ne, saboda ai shi ya karɓa auren ba kai ba. Saboda ko da ka yi sakin za a zuwa in a bincike, amma wannan shi ma ba kowa ba ne yake iya sanin abin, sai ya gane. Don akwai ɗa wanda yake mai zuciya, wanda in aka mara abu haka zai iya suma, zai yi abu ba a sani ba, shi uban yana sani, yana sanin. To in ya zo ya yi irin wannan hukuncin, in aka zo ya ce mata ba ta saku ba, in ya ce mata ba ta saku ba, to ba ta sakun ba, domin ya fi kowa sanin ɗansa. An yi sakin fa, amma zai ce bai yi ba. Aka ce me yasa? Zai ce saboda ai in aka yi mara abu a zuciyarsa, in yi ransa ya ɓaci, hankalinsa gushewa yake, in hankalinsa ya gushe baya dawo da, yana da ciwo. Sai a ce a dawo da auren, kuma auren zai dawo. To a wannan ƙa'idan aksari ba Hakim ba faƙihu. Saboda haka shi yasa komai yake taurwatsewa. Amma a haka wannan shine, domin kaga amma ɓangaren Hanafiya, ɓangaren a Hanafu, ba za ka sake mace ba sai kuna cikin raha. Eh, in ka sake mace a cikin fushi babu sakin. Mu kuma a ɓangaren malikanci da damba ma ke rabuwa wani lokaci. Haka ne, wa ana uwa ka ubanka, kusan haka ake rabuwa. To kaga wannan sai fiƙin malikanci da aka tafi sai aka ci to shi sakin shi kansa fushin yana kasuwa kashi uku zuwa kashi huɗu ne. Ya duk abin da ya sani, ko kuma in abu ya yi aikata abu sai an tunatar da shi, sai ya dawo ya ci dala mene. Akwai masu irin wannan. To in sai abu ya zarce aka ci dala mene, to kaga sakin bai saku ba. Kaga sun amsa ɗaya, amma yana da mataki uku. Amma na Hanafiya in dai ka saki mata a cikin fushi kawai sakin bai yi ba. To irin wannan masail ne sai an daƙaƙa tukunna a iya fito da nata'ij, sai a fito da shi. To kaga ɓangaren uba gurin da zai taka rawa da zai amfanar da al'umma.
Sai baban shi ne ya karɓar ma ɗan aure da kansa in ya yi sakin bai yi ba ko kuma in
Ko da ya sa ne ai yana nan da rai, mujibiri ne ai shi.
Ai dan na ce ka karɓa aurewa ne, ai ni ne wali ne, al'amru yarju ilayya. Eh, amma wali gairi mujbirin, wanda ba zai tilasta abu ba, shi in ba haka shi iyakan shawara zai faɗi waɗansu abubuwa don a gane a fitar da natija, amma ba zai iya cewa an yi sakin aure an fasa ba. Amma mujibiri zai iya an yi sakin aure, ɗan ya ce ya saka, uban ya ce baka saka ba, ka dawo da ita, mai sakin bai yiwu ba.
Ana masu shi ko kamar ƙanin uba kuma aka zo.
Ba mujibiri ba ne, da ƙanin uba da abokin uba da wan uba ba mujibiri ba ne. Wali mujibiri shine uba.
Kan kamar idan ya saki shi ɗan uban ya ce bai saku ba, to kuma har da auren bai dawo da shi ɗan bai dawo da ita ba. In ta je ta yi wani auren ya auren?
Ai ba hali. A yanzu misali, ka san abin da ke faruwa, gaskiyar lamari babu magana a cikin ilimi ne, ba a yi, ba ilimi ake yi ba. Ana tafiya ne kawai a buge. Yawa, kamar mutum mata ka saki mata misali, ka saki mata saki ɗaya misali, ka saki ta saki ɗaya, sai ka ci ka dawo da ita. A gidansu sai a tashi a ce ba ya da ba. Ba wanda yake ba wanda ya isa a shari'a. Ka saki ta saki ɗaya, sai ka ci ka dawo da ita. Sai iyayenka, iyayen matar sai suka ce su kuma ba za su dawo da ita ba wanda ya isa.
Ko ta yi wani auren?
Ba magana ma ta yi aure ba, ta yi aure, ta yi aure akan aure ne. A shari'ar musulunci ba hali, in ne ka ce ka sake ta saki ɗaya ne, ba sakin bidi'a ba, dalƙatin. In dai sakin sunna ne, ka sake ta saki ɗaya, to in dai ka sake ta saki ɗaya, to abin da zai faru, in ka ce to babu laifi, an dawo da ita, sai ita kuma ta ce ba ta dawo ba, ta ƙi yadda, ai an ci musu mutunci, an yi kaza, an yi ba, ai ya maganin kenan ne. Ko sai ta ce wallahi ba za ta dawo ba. To ba za ta dawo wannan ba, aure na kanta. Ko ta yi kwana 1000 ne, ta sake ɗaura aure, ta ɗaura aure akan aure ne. To malamai ma suna haka, malamai ma suna haka, kuma ba gaskiya ba ne. Daga ya yi ruju'i ta dawo ɗakinta, ko da ba za ta dawo ba ta dawo ɗakinta, aure kuma na kanta, domin ya ji wani auren.
Akwai wani shi ma irin haka ya faru. Amma shi bai samu damar sanar da ita ya dawo da ita kai tsaye ba saboda ba ta da waya.
Eh,
Sai faɗa ba ƙanin mahaifinta.
eh, eh.
Shi kuma sai ki faɗa. Har sai da kwanaki inda ta na gida ya ƙetare tukunna. In ya je ya ɗaga aka ji magana cewa ashe an gaya ma wani tuntuni ya ƙi faɗa.
Waye shi?
A Kano yake.
Eh, waye shi?
A ma'ana shi ma'anar shi waye shi? Shi da uwan mahaifinta ne.
Zai in ya kasance na son ta fa.
Allah ya kare. To har yanzu ba wai auren da ba har yanzu.
Ai akwai, ka san akwai wani abu. Wato, ka ga maganan kaman ƙaninka, wanka, kai duk abin da ya halatta a ya aure. Ba fa babin shari'a ne, addini ne ba a san shi ba ma. Shi ne iskanci da aka yi ta jona mana, aka zo aka hana mu karatun fiƙihun a fahimci ma addinin a gane yadda yake, aka dinga sa wa mutane crashing. Amma wanka, ƙaninka, gabaki ɗaya ba a ba su, kamar misali za a ce ka je aikin haji sai a ɗauko ƙaninka a ce ku je tare da mata, ko a ɗauko a ce ku je tare da mata. Wallahi duk kuskure, wallahi kuskure ne.
Saboda kowane zai iya auren ta ne. Ba muharrami ba ne. Wanta shine muharrami. Ubanta shine muharrami. Abin da ake kira muharrami daban. Wannan taron malamin da ake tarawa duk a matsayin muharramai ne. Amma in ka ga kwamacalin da yake faruwa, saboda ai kowa zai iya aurenta, ai matar wanka za ka iya aurenta, matar ƙaninka ma za ka iya aurenta, shari'a ta halatta, amma al'ada shine rusa. Saboda in ka auri matar ƙaninka sai a ce dama kana neman ta ne.
Haka ne.
To gudun wannan yasa, amma ba shari'a ce ta hana ba. Saboda haka to ba muharrama ba ce kenan. Akwai irin wayannan abubuwan suna nan da yawa, amma ba a bar mutane sun karanta fiƙihun sun ma san yaya abin yake ba, balle ya tafi. Ga saki, mutum kana kulle ƙofa wa matarka ya ce wai ka sake ta. Ai na ka samu wannan. Ai na ka samu wannan. Mata sun ƙarfafa akan wannan, amma kuma ba gaskiya ba ne. Daga ka kulle ƙofa, na kulle ƙofa ne ta dame ni da bala'i. Na son a je a zauna tukuna a yi sulhu. Baka da saki akwai kinaya, akwai sarihi. Sarihul lafzi. Abinda ka faɗa wanda ka san wannan, na sake ki saki ɗaya, na sake ki saki biyu, na sake ki saki uku. Wannan sunan shi sarihul lafzi. Kinaya kuwa ba haka ba ne, je ki gidanku. Cewa je ki gidanku shikenan ka yi saki? Je ki gidanku ki je ki zauna ne, in na zo ma zauna a yi magana. Abin da nake nufi kenan. Shikenan kawai sai ya tura maka a ce ka yi saki, ka kulle ƙofa ta fita anguwa, ka kulle ƙofa, ko kuma ka fito da ita, je ki gidanku, barin kulle ƙofa na, na kulle ƙofa na, ki je gidanku, tunda ba za ki je ba, kina azabtar da ni a gidan, kuma duk abin da ki je mu je mu zo, ban ce mata ta je ta zauna ba, a ko ayya ba, amma dai je ki gidanku kawai sai na zo, ko ma ba ta faɗa je ki gidanku, in ka natsu aka ce me kake nufi, ka ce saki ne, ya tabbata. In ka ce me kake nufi da je ki gidanku, ce ana son a zo a yi sulhu ne. Shikenan. Duk wayannan ba bar mutane sun koyi addinin ba, sai kowa sai aka ɗauko, wuf, sai a ɗauko mutum, sai a ɗauko masa ƙaton tafsiri, sai a ce ya karanta, bai san fiƙihu ba. Wannan sai a zo a ce hadisi, bai san fiƙihu ba. Wannan sai ya ce lugha, bai san fiƙihu ba. Yaya za ka yi ka gane addininka? Kuma aka zo wannan cakuɗan ne yake sawa gaba ki ɗaya suka aka kasa gane addinin mafiya yawa. Allah ya kiyaye. Za mu tsaya nan saboda wannan zai ba da wani ma'ana na amsan. Rufi an ummati alkhata wa nisyan wa mustakri alai la talaqa fi gilaqin. Za mu tashi a nan insha Allah, zai ba da ma'ana insha Allah. Allah ya fahimta da mu, albarka manzo Allah. 220 kenan. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. صلاة تم له الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في الإمكان يا واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله رب الفاتحة.